Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tantiran Bodin kashi na 13.
Hirarsa suka ci gaba da yi har suka gama tsankar furen, suka sako suka koma hostel. Bayan an gama inspection, goma ya nutsa ne hostel ya ɗauki shiru, wasu sun tafi wanki, wasu sun tafi meeting na ƙungiyar da suke, wasu kuma sun kwanta suna bacci. Dota, baki ci gaba da bani labari ba, Disha ta faɗa mata bayan sun gama breakfast. Ummi ta ce, zan baki yanzu ma, ki gyara zamanki. Bayan fitar Abba na cire kayana daga ni sai pant na zauna a falo. Wannan halin kuma ɗabi'a ta ce. Mama na bata taɓa hana ni ba, hakan ne bani damar ci gaba da yi, dan duka gani na abu mai kyau ne. A yanayin mama kuma ba ta gane komai game da raino, saboda ni ce ta farko, sai idon ta yi kau a kaina, duk abin da zan yi daidai ne. Motsin shigar mutum na jiya firgice na juya, amma ban ga kowa ba, hasali ma gidan ya ɗauki shiru. A take tsoro ya kama ni, tashi ne da niyyar shiga ɗaki na, carab aka kama hannuna ba tare da na ga kowaye ba. Ɗakin aka yi da ni, ba shimfiɗa ni a ko'ina ba sai kan gado. Ganin mutumin ya rufe fuskarsa da mask ne yasa ban samu damar ganin sa ba. Ihu mai ƙarfi na saka wanda ya jawo ya ɗaura bakina da ɗan kwali, ya ɗaura hannuna a jikin gado. Motsi mai kyau bana iyawa. Cire pant ɗin jikina ya shiga wasa da pussy ɗina a hankali yana sa ƙaramin yatsansa. Labule saboda daɗin abin da na ji, wanda da na san abin da zai min kenan ma da ba zan yi ihu ba. Da sauri Dije ta ɗaga kai ta kalle ta, ita ma kallon ta ta ci gaba da bata labarin. Tabbas abin da na faɗa miki gaskiya ne, saboda na sha ganin baba yana yi wa mama haka. Da tare muke kwana da su a ɗaki ɗaya, haka zan yi kamar yana bacci, ina jin yadda suke abubuwa. Hakan ne ya sa min kwaɗayin son jin yadda suke yi tun ban kai hakan ba, sai dai damar hakan ne na rasa. Na yadda ya ne shiru, alamar ina jin daɗi ne yasa ya kunce bakina. Tashi tsaye ya sa gabansa a cikin bakina, yana yana zarewa har sai da wani ruwa mai yauƙi ya fito. Kunce ne zuwa lokacin bani da wani katabus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai DJ ke faɗi. Wannan wani irin zamani ne, me wasu iyayen suka mayar da sex da har za su yi in front of their children ba tare da tunanin me gobe za ta haifar ba? Yarinya karama har sai na kwaɗaituwa da son sex. A hankali ya ta wasa da gabana yana tura duk ɗinsa ciki. Zuwa lokacin zafi ya fara bijiro min a kwakwalwar kaina, ji nake ba zan iya ba. Ƙoƙarin tura shi na shiga yi, shi kuma wannan lokacin ya nisan da ba zai iya gane komai ba. Razanannen ƙara na saki saboda azabar da ban taɓa ji ba tun da nake. An shige ni shiga irin wanda ko babbar mace sai haka. Ihu sosai nake yi, amma hakan bai sa ya daina abin da yake ba har sai da ya ga ya gamsu kafin ya dawo hankalinsa, ya ga irin barnar da ya yi. Gaba ɗaya ruɗewa yana jijjiga ni. Ni kuma ko motsi ba na yi, riƙe ni da ya yi. Ya daidai da shigowar mamana saboda hankalinta ya gaza kwanciya, kawai ta ji ta dawo gida. Subhanallahi, ta faɗa da ƙarfi game da yarda jakar hannunta. Tsile-tsile da ido ya shiga yayin da ya tsara bai taɓa tsammanin wani zai ganshin ba. Yanzu abin da kai min kenan, mene maka da ka zaɓi ka cutar min da ɗiyata? Tabbas baka cancanci zama mahaifi ba, kai ba mutum ba ne, shaiɗan ne. Soya da raɗaɗin da zuciyarta ke mata ne yasa ƙafafuwan ta gaza ɗaukar ta. A take ta zube wura wajen, jini ta hanci ta baki. Hannu a kai sa ya ce, na shiga uku, me kenan ne? Yanzu da wani ido zan fuskanci mutane idan asiri na tono? Wata dabara ce ta zo masa, da sauri ya tashi ya cikin kicin ɗin gidan. Ruwa ɗebo ya shiga ya yafa mata, amma ina, babu alamar rai a tattare da ita. Idan hankalinsa ya dubo ya tashi, da ya zata abin na wasa ne, sai da ya gaba ta dawo hayyacinta ba ne ya sake shiga damuwa. Masu ya shiga ya kunna ita, ya dawo sunkuci Ummi ya shigar da ita ciki sosai, ya gasa ta, ya dawo cire bedsheet ɗin ya saka leda ya wurgar a dustbin ya dawo, wanda sai a lokacin da ya tunanin kiran wani. Hello yaya, kana ina ne? Kai maza ka dawo gida, akwai matsala wallahi. Yanzu na shigo na tare da matar ka kwance jini ta hanci ta baki. Subhanallah, Yusuf, to me ka tsaya yi? Ka ɗauke ta ka kai ta asibiti mana, gani nan zuwa. It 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 ya katse wayar. Sauke ajiyar zuciya ya saboda ya warware matsalarsa, saura ɗaya matsalar. Kinkimar ta ya saka mota ya ɗauki Ummi ma ya saka ta, sai dai tsaya a kemis ya karɓi paracetamol ya bata kafin ya wuce da ita asibitin. Duba farko likita ya tabbatar masa da rai halinsa, shock ɗin da ta samu ya sanadiyar buga zuciyarta, jiya kansa ya fara juyawa, a take gumi ya shiga karyo masa. Bai so ya zama silar rasuwarta ba, amma ya iya, kaddara ta riga fata. Waya ya ɗaga ya kira baba, ringing ɗaya ya ɗauka. Lafiya Yusuf, ya cikin nata? Jimi ya saka ya rasa abin da zai faɗa har sai da baban ya sake masa magana. Yusuf, wai baka ji na ne? Ya Allah ya mata rasuwa, ɗin ya ji. Kaɗuwar da ya ne ya sa shi sakin stiyarin motar, ƙara ta saka game da salati. Kafin ka ce mai mota dai ta shiga hansilawa, tuni ta shige jeji, ragaragar motar ta daga bisani ma ta kama da wuta.
Ko gawarsa ba samu ba. Duk da yana da ƙarancin shekaru, hakan bai hana ni shiga damuwa na rashin iyayena ba. Duk da babu abin da na nema na rasa a duniya, duk abin da nake so Abba zai min shi. Hakan ne yasa ina ƙara girma, tsanata na ƙara ruruwa zuciyar Hajiya. Wani lokaci ko abinci aka a gidan babu kasona. Ban taɓa buɗin baki na sanar da Abba me yake ciki ba, shi ma kuma bai damu da ya tambaye ni halin da nake ciki ba, saboda kullum idan zai dawo sai ya dawo min da abin taɓawa. Haka ne ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan har na kai JSS 2. Daga nan ne na ji ba zan iya zaman gidan ba, na ce da Abba ina son sani a jeji. Da farko yake amincewa da haka, a cewarsa ai matsayina wuce kawo nan makarantar, na fi daidai inda nake so zai kai ni. Tabarwa da na hana sa kaina shine dalilin da yasa amince ya kawo ni jeji. Tunda nake babu wanda ya taɓa kawo min ziyara idan ka cire ya Nabil. Duk da kashedin da Abba ya masa a kaina tun bayan da fahimtar da Abba ya yi Nabil din suna yake. Bayan da bai ba akan Abba ya aura masa ni bayan kammala bautar ƙasarsa, amma fi da Abba yake. Da fara cewa yayi ni garma ban kai mai aure ba. Amma daga bisani sai ce masa har abada babu shi babu ne, ba zai taɓa aurata ba. Shiru ta tana goge ƙwallar da ya fito daga idanunta, wanda ba za ta iya tuno lokacin da ya fito ba. Nijar ma sharar ƙwalla ta, zuciyarta na mata ƙuna, da ce za ta ga Abba yanzu da babu abin da zai hana ta kashe shi. Tabbas Abba ɗan akuya ne, ya ci amanar zumunci ya kuma cutar da marainiya. Hakika duk abin da ya samu rayuwar ki shine. Don Allah dota, kar ki kuskure ki kuma aminta da Abba, ki min wannan alƙawarin. Na yi miki saboda ni ma na gaji da abin da yake min. Tun ina jin daɗin abin har an zo gaban da ba na jin daɗi, azaba kaɗai nake sha. Duk dare ina yin ta ne cike da fargaba na abin da zai je ya zo. Ban taɓa tsintar dare mai daɗi ba tun bayan rasuwar iyayena sai da na zo jiji. Zan iya ce miki jiji ya fi min gida daɗi. Matsalar Abba, matsalar tsana daga Hajiya, matsalar tsangwama daga Anisa, ko ina a duniya ta babu daɗi. Banda ita ce ta fara koyar da ni rayuwa mai yanci, ke kuma kika koyar da ni so da kuma soyayya, ina alfahari da ke. Janyo ta jikinta Dija ta tana shafa kanta har zuwa lokacin hawaye bai daina tsaya da idanuwanta ba. Mummy, zan je room ɗinmu, ta faɗa kamar wacce aka tsikara. Kallon ta Dija ta ce, ni na rasa me sha kanki da room ɗin kunna. Baki sai idan mutum ya zo weekend baya zuwa ko ina ba ne har sai an mai da shi fa ranar Monday. To ai ban sani ba ne, yanzu zan dawo. To kar ki daɗe. Tana fita kai tsaye room 5 tai, amma babu kowa a kwanan su. Wata ce ta sanar mata sun je ɗiban ruwa. Ganin ba za ta iya jiran su ba ne yasa ta fita zuwa burtsatsen don ta same su a can. Tana isa ko gurin suka ci karo da Saro da tawagarta. Cik ta tsaya saboda bata taɓa tsammanin za ta ganta ba. Hasali ma ita tsoron ta take ji, gabanta ne shiga faɗuwa. Da ita Saro ta ƙaraso da yadda numfashinsa yake gogar na juna. Ta ce, kin gama iya ɓuyan da zaki? Na inda ita ma ta rasa me za ta ce. Wuce mu tafi, ta faɗa ba tare da ta saurare ta ba. Binta Ummin ta tamkar bindi. To duk abin da ya faru a idan Bandi ya faru. Gaba ɗaya Dija ta ƙara tsanarta, ta rasa menene dalilin ne yasa take damuwa da sha'anin Ummi. Gaba ɗaya ta tsaya mata rai. Guntun tsaki ta ja wanda ya sauka a kunnen Social. Ke don ubanki wani kike wa tsaki? Ta tambaya cikin ɓacin rai. Sista, ba da ke nake ba, hasali ma da zuciyata nake, ban san ya aka ta fito fili ba. Ko ma meye, yau sai na koya miki hankali. Ki ɗauki ruwan ne ki kai mu Lulu kuma ki jira ni. Da ta ce gobe ta ɗauki ruwa, yanzu ba ta buƙatar tashin hankali, abin da ke cin zuciyarta ma kaɗai ya ishe ta. Matsalar zuwa ɗiban ruwa da rana auki an kenan. A banza sai wata jaka ta danƙara ka baka ci ba baka sha ba. Su Flash ta faɗa suna tafiya kanta ɗauke da bucket cike da ruwa, wanda abinki idan ba dan tsautsayi ba ma ya sharban da mazobin tsaitsai da rana. Ita wannan Social ɗin ban san me ya hau kanta ba, amma na tabbatar Bandi ba za ta bari ta wahala ba. Da ma da ke ce da Anti Bilis. Lawa ke faɗin haka a daidai lokacin kuma suka isa hostel ɗin. Saro ke faman zariya a ɗakinta, a gefe guda kuma Ummi ce durkushe tamkar wacce ke zaune gaban surukarta. Da ta samu ta tattaro dukkan magana da ke cin zuciyarta ta ce, Ummi, tun ranar Friday nake zarya neman ki, amma an ce miki kina ɗakin Dijet, ni kika je can ɗin? Shiru dai ba tare da ta ce komai ba. Bata ankara ba ta sake tsinkayar muryar Saro tana ce mata, wai ba da ke nake magana ba? Ki faɗa min me tsakanin ki da Dijet? Dama da me? Ta faɗa mata cikin tsawa. A take ta cikin ta ya ƙara kaɗawa, bata san lokacin da bakin ta ya furta, dama momi na ce. Na shiga uku. Kina ke ma ta lalata miki rayuwa kamar yadda ta lalata ma wasu. Shiru ta, ƙirjin ta yana wani irin zafi, babu abin da ta tsana kamar a danganta Dijet da wata mace. Ita kaɗai ta san me take ji a ranta. Balantana a danganta ta da mummunar abu, kamar yadda kowa idan ya tashi baya faɗan alheri a kanta. Ina ma a ce ana iya sauya gaddara, tabbas da ta sauya na Dijet, ko da ko ita nata zai kasance a lalace ne. Ba za ta lalata min rayuwa ba kamar yadda kika tsammani sista. Hasali ma ita ce ta fito da ni daga duk zuwa haske. Ina mai roƙonki don girman Allah kar ki kuma aibata ta a gabana, ina jin zafin haka. Kai tsaye Ummi ta mata magana cikin wani irin yanayi wanda zai iya nuna bacin ranta karara. Tamkar saukar mashi haka Saro ta ji saukar maganar Ummi a kirjinta. Murmushin ƙarfin hali ta kwakwalo ta ce, ni zaki faɗa magana? Wato sakin fuskar da ne miki har ya kake faɗa min magana? Tabbas zan nuna miki asalin halina, zan nuna miki bani da mutunci, kuma duk sabona da ke zan iya keta miki rashin mutunci. Be on your nail, Cikin iza ta faɗa. A take ta riƙe wa Ummi ta dawo asalin Saro mara mutunci. A take zuciyar Ummi ta kare, hawa ya fara tsiyaya daga idonta. Da damar fitowa da ta yi ne a take ya zo mata. Wahalar duniya babu wanda Saro bata ba wa Ummi ba. Da ta tunanin mummunar abin da ta aikata sai haushi ya dira mata a zuciya. Duk da ku tana jin haushin kanta na saka ta yin abin da bai dace ba. Haka Bandama duk abin da aka saka ta bata musu, kawai dai ta aikata zuciyarta ne. San bata lulu, gangar jikinta ne kada yake wajen. Har la'asar babu Ummi, babu alamar ta. Nan hankalin Dijar ya tashi, amma dai ta daure saboda bata son ta takura ta. Zuba ido ta yi ta gani zuwa dare idan bata dawo ba, sai ta je da kanta har room ɗin. "Sista, na kammala duk abin da kika sa ni," Bandi ta faɗa a wahale nan ta fita ya cinta ta gaji labis. Sosai ta ba social tausayi, sai dai wasu genius ɗin idan ba ana yi ana cin ubansu ba ne ba su ganewa. Yawa ki ƙoƙari ki gyara halin ki ko dan gaba, rashin kunya ba abu mai kyau ba ne. Ko ke na tabbata ba za ki so ki ga genius ɗinki sani miki haka ba. Idan mutum ya maka kuma ka bashi wahala babu amfani, saboda baka san a yanda za ku haɗu a gaba ba, kin ji? Tana da fara magana ban dake sakinta a zuciya har ta ida. Har bakin laundry ta raka ta tana mata nasiha kafin ta koma. "Sista, don Allah ki bar ni na tafi." Cikin murya gogawa mai ta yi maganar a shagwabe. "Idan kin ga kin bar hostel ɗin nan to gaba ne. Munafuka, kin fi so ki je kina aikata saban Allah? Wallahi ki ji tsoron Allah, ki kuma ji tsoron ranar mutuwarki. Wai ma tsaya, ke kin san hukuncin wanda yake yi ma dago kuwa? Bayan haka ma me mace za ta ji a jikin yar uwarta mace?" Ina ta zuba mata, dole ta san ba lalle ba ne ta bata amsar duk wata tambayar da za ta yi mata. Sassautawa ta yi daga zafi zuwa sigar rarrashi. Ta gane musiba ba zai wa Ummi komai ba. Rarrashi da nasiha ne kare zai amfani. Dije shi Umar mace ce ko babbar mace, sai ta daga gaske kafin ta iya fita tarkonta idan ta dana mata. Kyakkyawa ce ta buga a jarida, gashi Allah ya huwace mata baiwar iya tsara zance, kalmomin yaudara, babu irin wanda bata iya ba. Komai na Dije da bani ya takaici. Dan Allah ki yi wa rayuwa ki faɗa ki fita harkar Dijet. Kar ki abin da nadama zai zama abokin ki har ƙarshen rayuwa. Dan Allah na roƙe ki, ba don komai ba, sai dai ina son na ga rayuwar ki ta kyau. Shiru ta wanda haka ne ba wa Ummi damar cewa, "Na gode sister. Zan yi da kika ce insha Allah. Amma dan Allah ina son kuma hostel ɗin mu. Ba dan sister DJ ba, sai dai ina son haka." "Shikenan, ki wanka sai mu je na raka ki," Saro ta fata amsa. "Ba sai ne wanka ba, zan iya tafiya haka." A gaggace Ummi ta faɗa. "Kin tsane ni ko? Saboda na aibata DJ? Ba ita yake aibata ba, halinta ne. Amma komai mai wata rana zaki gane gaskiya nake faɗa miki, tashi mu je." Zumbura ta tashi suka fita. Ko da ta raka ta room ɗinsu ta kai tsaye. Sun dawo daga sallar magariba suna shirin tafiya wankan da ba su yi ba su saboda rashin Bandi. "Ke kuma ina kika fito kamar an je hoki daga sama?" Su Flash ta tambaya. "Ni dai ku bani towel kawai, ni ma wankan zan yi," ta faɗa tana cire rigar jikinta. "Kin san inda yake ai, waye ba wanki da zai baki? Kai layu, ni fa bana son haka." Jawo towel ɗin ta yi ta ɗaura suka fita. Inda take Bandi bata kalla ba. Hasali ma ɗaukar sponge case ɗin su ta yi ta yi toilet. Haushi da takaicin Ummi take ji. Mamaki ne cika zuciyar Ummi ko me ya hana Bandi yi mata magana oho. Kuma wani abin ta yi mata ai bai kamata ta yi mata haka ba. Tsintakanta ta yi da rashin jin daɗi, gaba ɗaya zuciyarta ta cushe waje guda. A ka'idar yadda suke wanka, ita da Bandi da bucket ɗaya suke amfani. Su Flash kuma da Layu bucket ɗaya suna using one soap. Kafin ta ƙarasa toilet Bandi har ta watsa ruwan ta fito. A ƙofar suka kilashin za su shiga, ita kuma ta fita. Still bata kula ta ba ta wuce. Ba ta ƙaunar abin da zai sake haɗa ta da Ummi. A gurguje ta shirya ta saka kaya ta fita. Kai tsaye Waranje ta tafi wajen mominta. A nan da za ta samu sassaucin abin da take ji. "Kai, ina Bandi tai?" Ummi ta tambaya bayan ta fito daga wanka. "A jiya ta kika bamu da zaki zo kina tambayar mu?" Abu ce ta faɗa daidai lokacin da take wurga lomar kuskusa bakinta. Harara Ummi ta watsa mata ta ja tsaki ta shige kwanan su. Daga kallo sai harara, duka ne babu dama. Abaji ta kuma faɗa. Ummi da ke waye bata san lokacin da ta kutuntuma mata ashar ba. "Zan ci kutumar ubanki Abaji. Na rantse da Allah ni ba sa'ar ki bace." "Kutuma, ha ha ha, waki har kin yi bakin da zaki mai min da magana? To a her ɗinki babban laki zan yi na watsar da banza a gefe. Kin san banza ai tana gida." Ba tare da shakka ba Ummi ta faɗa hakan. Kan ubancan. Uwa ta ce banza? Ai ko yau sai bi mata tashi. Da azama da ta tashi ta kawo Ummi raruma, halinka da mutum mai haƙuri wanda bai saba faɗa ba. A take Ummi ta mata ɗan banzan duka murs ko bakin ta ya mutu. Haba, ina ka saka da yaron pap? Ihu da zolayar Abaji aka shiga yi, ta yi lif a kwana tana kumfar baki. Kwanciya Ummi ce akan bank, zuciya tana mata ƙuna. Ba ta so ta faɗa da kowa a makaranta. Ita ma waje ta taba ta ne a daidai lokacin da take cike da bakin ciki. Gida biyu zuciya ta rabu, ɗaya na tunanin ta yadda za ta ɓallo wa Dijat, ɗaya kuma na tunanin yadda za ta yi da Bandi da Saro, duk da ta san su kes ɗinsu ɗaya ne. Dijat ne dama ba sa son ta yi tarayya da ita, a ganin su lalata ta za ta yi. Sai dai ba su san dama a lalacin take ba tuntuni, gara ma lalace a irin na Dijat da irin nata. Cushewa zuciyarta ta ta rasa gane abin da za ta yi. Tabbas Dijat hanjin jima ce, akwai na ci akwai na bari.
Rufe idon ta yi tana son bacci ya ɗauke ta, sai dai babu ta yadda za yi bacci zai ɗauki mutum alhalin zuciyarsa cike take da damuwa. Fitowa Dijat ta yi da niyyar dubo Ummi, har ta sauka kan fayil ta ji an riƙo wasu ɗinta ta baya. Cik ta tsaya tana tunanin wa zai mata irin wannan abin. Ba masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanta muku wannan zazzafan littafi, wato littafin Makarantar Kwana, wanda dai muna tafi daki daki za ku ji duk wata shagwagiya da take faruwa da kuma ta faru a cikin Makarantar Kwana, da kuma za ta kawo ƙarshen faruwar za mu ce, da kuma yadda kitimilin rayuwa yake tafiya daki daki. To wai shin wace ce ta riƙe Dijet? Sannan kuma Dijet za su rabu ita da Ummi? Zaro za ta ci galaba, haka ma Bandi za ta ci galaba akan Ummi? To dai duka wannan amsar tana nan a gaba a cikin dukkanin episode din har zuwa ƙarshe, wanda anan mu za mu dakata, za mu ce sai Allah ya haɗa mu a cikin kashi na 14. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Bisalam, mun gode.